Sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Yau rana irin ta wato Talata, wanda ya daidai da 2 ga watan 9 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Ga mun gayyato Sankira, wato maroƙi a gidan damben jihar Nasarawa, gidan damben Idris Ɓamɓarewa, wanda za mu tattauna da shi akan wannan batu nasu na sana'arsu ta roƙo, ko mu ce ya za mu kira abin ne? In na ce roƙo ban yi kuskure ba ko?
Kai kuskure ba.
Yauwa, za mu iya cewa roƙo, ko mu ce abin da ya shafi kiraranta mutum, ko dai wani abin da ya kama da haka. To za mu tattauna da shi ne akan wannan batu da kuma wasu batutuwa wanda da yawa na san mutane suna kiraye-kiraye ga irin wannan sana'a ɗin. Da farko za ka gabatar da sunanka, duniya ta san da wa muke tare.
To jama'a, assalamu alaikum ƴan uwa musulmi maza da mata.
Sai ka ɗaga murya.
Ina muku barka da asuba, barka da sahiya tawaye. Kuna ni ne Zayanu wanda ke roƙo a gidan damben Idris Ɓamɓarewa wanda ke garin Nasarawa, jihar Nasarawa, Karu Local Government a Maraban Nyanya.
To a taƙaice zan so a taƙaice ka ɗan bar tarihinka.
To da farko na tarihi na, ni ɗan asalin jihar Sokoto ne. Kuma Sokoto Local Government ɗin Isa. Ba cikin a cikin Isa mazaɓar Tuzai nake.
Na'am. Zayyanu, za mu iya cewa ga ka matashi, kuma shekarunka duka in aka kalle ka za a iya cewa kamar matashi ne kai.
Gaskiya.
Kana da iyali?
Ina da iyali.
Guda nawa?
Mata biyu garan.
Na'am. Shekarunka nawa a duniya?
To zai iya kai a 35.
Na'am. Kaga har yanzu za mu iya kira ka matashi a wannan harka. Me ya tsinduma ka sana'an nan ta roƙo, gadon ta kai ko kuma dai me ma tsinduma ka sana'ar roƙo kam?
Na gaji sana'ar roƙo gaba da baya.
Na'am.
Kakana ya yi roƙo, babana ya yi roƙo, ni ma daga cikin yayyena ba wanda ke yin ta a gidanmu, ni kuma nace ba zan bar ta a ƙasa ba, ni kuma na ɗauke ta.
Wannan sana'a ta roƙo na san kuna fuskantar ƙalubale daban-daban. Na farko, wani in kun je wajensa na san kuna fuskantar ƙalubale na mai za mu kira abin, mu ce embarrassment, ko kuma mu ce da Hausa mu ce tozartawa. Wani in ka je wajensa ba zai baka ba, zai tozarta ka. Haka ne? Wani kuma zai ji daɗi ya baka.
Haka ne.
Wanne kuka fi fuskanta?
To kowane mun muna fuskanta. Ka san ita haraka sana'a, duk wanda ya sa duk hannun da ya saba ƙirga riba, wata dole ƙirga faɗuwa. A duk sana'ar da hake sai ga jaraba a cikin ta.
Haka ne.
Kowa gaskiya ba.
Zayyanu, kamar yadda ka fi shahara, mutane sun fi sanin ka harkar roƙo a gidan dambe, da kuma ko da an san ka dai ba a san ka a roƙo a waje ba, mutane sun fi sanin ka a gidan dambe. Haka ne?
Awo, gaskiya ne.
Da yawa zan so ka yi wa masu kallo bayani, ko kuma in ce ka warware wa masu kallo abin da da yawa mutane suke kukawa ko kuma suke zargi ko wani abin da ya kama da haka. Na farko, mutane suna kallon roƙo a gidan dambe a matsayin wani abu kamar takurawa. Idan muka ce takurawa, kamar misali yanzu wani zai shigo gidan dambe, ƙila ya shigo gidan dambe nan ana shiga naira 1,000 ne, ƙila kuma da 3,000 ya shigo gidan dambe, ƙila kuma daga nesa ya taho.
Gaskiya.
Ya biya kuɗin mota ya zo ya shiga gidan dambe, ƙila ya shigo gidan dambensa da 3,000 nan ne, ko kuma da 1,000 ta rage masa in bayan ya biya kuɗin gate.
Gaskiya ne.
Ko kuma mu ce da 5,000 ya shigo gidan dambe. Makaɗa an yi kiɗa, maybe yana da gwani a dambe, ya ji ya liƙa gwani 2,000. Kaga 2,000 ta dubu in ya biya kuɗin dambe gidan dambe 1,000, kaga saura 2,000. Maybe makaɗa sun zo kansa ya ba su 1,000. Kaga saura 1,000.
Sauran 1,000.
To kuma suna koka, sai ku je kansu kuma su ma suna kuna buƙatan su baku. To sai mutane suke kallo cewa wannan roƙon kamar yana hana wasu shigowa gidan dambe, domin wani zai yana jin kunya a je kansa A yi masa roƙo kuma bai ba da ba.
Bai da abun ba da.
Ba shi da abun badawa.
Gaskiya ne.
Wani abun sai ana kallon kamar yana hana ko yana toshe hanya ta zuwan mutane gidan dambe, don wani zai ga ai in aka zo aka yi masa roƙo bai ba da ba, kamar abun kunya ne a wajensa. Ya kake kallon, akwai kuna fuskantar wannan ƙalubalen, haka ne wannan maganar ko kuma ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Gaskiya haka ne wannan magana. Mafi akasari ma irin kamar yanzu gidan damben nan na Idris Ɓamɓarewa, akwai maroƙa, amma ba ka ganin su sai ranar Lahadi. Kuma ran Lahadi a yi roƙo na tsari, ba za su tsaya a yi roƙo na tsari ba. Me a roƙo na tsari? Makaɗi idan ya tasamma wanda ya gani wanda zai mai alheri, to muna iya kwasa kamar mu 10 mu tafi. Amma yanzu insha Allahu tun da Ɓamɓarewa har yayi ma kan yayi ma abin kai a gidan damben nan, to insha Allahu za mu ɗauki mataki a gare shi. Don saboda ai na tafiya gida a lokacin kuma ba mai wanda ya tsaya ya aiki a gidan damben nan, sai daga ni dawo. Su in kaga sun zaka, to ranar samun ciran Lahadi. Ni kuma da daɗi da wahala da ruwa da iska, ni kuma na tsare gaskiya ta, ban san wani aiki ba wanda ya wuce wannan sana'a tawa. To shi yasa tunda Ɓamɓare ya furta baki ya ce man ni ne sarkin maruƙa na gidan dambe, Ajilo shine uban tahiya, ni ne an mataimaki. To insha Allah za mu yi tsarin roƙon nan, za mu yi mai kai a gidan nan in Allah ya yarda. Muna nan akan niyyar za mu yi mai tsari idan Allah ya kai mu ranar da an kai naɗin wannan sarauta ko kafin a yi naɗin wannan sarauta, muna nan insha Allah. Kana gani ai wannan Lahadi roƙon ya sha bamban da duk wanda ake a can baya. Don maroƙan mun ce musu duk inda makaɗi ya hango mai bashi, ko kai maroƙi ka hango wanda idan kun je wurin nan kuna iya samo 3,000 ko 4,000 ko 5,000, kai ko maroƙi ana iya baka ko 500, to ka tafi kai ɗaya da kai da makaɗin nan. Saboda in kun kwasa kun tafi, to shin da makaɗi za aji ko da kuma roƙa za aji? Lalle tabbas wannan abu na ci mana tuwa ƙwarya, kuma insha Allah tunda har Allah ya kaddara aza mana wannan nauyi, to kuma za mu gyara, kuma za mu yi satilin gidan nan, kuma za mu gyara gidan nan yadda kowa samfota zai ra'ayin jin daɗin ya shigo. Saboda ka san wani ya shigo a gidan dambe, kai maza ka taho mun rufe shi, kaga gobe bai jin daɗin dawowa.
Gobe zai ji in ba shi da kuɗi, gobe
Saboda in bai da abin da zai ba mu, kaga ba zai dawo ba. Saboda kunya yake ji. Shi mai zuciya kullun, mai zuciya alkhairi, wallahi in ya ga wanda yake ba, in bai bashi ba zai ji daɗi ba. Mu kuma ka san hanji ne mu, ba musu abu a sai muwa. Don mu ayyuwa mai kawanci kana ba mu yanzu, kuma gobe ka ga mun dawo ma, saboda kana ba mu. In ba ka ba mu ba ka ganin mun zo inda yake.
Haka. To, Malam Zayyanu, irin wannan ƙalubale da kuke yawan samu na wasu, za ka ga wasu gidajen damben ma za ga suna hana maroƙa. Domin a kamar yadda na gaya maka da farko, wasu masu gidajen damben suna kallon cewa ai maroƙi yana hana 'yan kallo shigowa gidan dambe. Irin wannan ƙalubale da kuke fuskanta, bayan ɗaukar hanya na gyara da kuka yi, akwai kuma wani hanyoyi da kuka ɗauka na canja sana'o'i ko kuma ƙara wata sana'a akan wata sana'a?
To, wannan tambayar kai man ta cewa wasu gidajen dambe suna hana roƙo, gaskiya ne. Tabbas wasu suna hana, saboda mi ba a roƙo na tsari. Kowa roƙon da yake na ƙauye yake. Mi a roƙo na ƙauye ma mutum yana iya baka, kuma ka taya ƙara kashe kuma ka dawo mai. Kaga wannan abu ai takurawa ce. Ya kamata mu yi maka mu adalci. In naman kai na riƙiya, mutum ya lalaba nashi ya ja. Ko ba gaskiya ba? Kuma insha Allahu muna nan da niyyar duk abin da ya cancanta mu yi, mu ga na ci gaba, kuma muna nan in Allah yadda za mu yi ta yi, kuma za mu gyara, kuma za mu ci gaba da insha Allahu yadda za mu gyara masamfota masu tahowa 'yan kallo da wani wuri, mu gyara masu rayuwarsu, kuma insha Allah za mu ci gaba da yi musu.
Idan ka duba abu na kusa da na ƙarshe, Malam Zayyanu, ita harkar roƙo ba za mu kira ta a matsayin wata sana'a wacce za mu iya cewa da'iman sana'a ce wanda za ka ɗaga bugi ƙirji ka ce eh lalle kana sana'a ba, haka ne?
Haka ne.
Kana da wata sana'a da ka dogara da ita wanda kake yi bayan roƙo ɗin?
Gaskiya a dai yanzu shekarar bana ban da wata sana'a da ta wuce roƙo. Ko ba gaskiya ba? Duniya ta sani roƙo, na yi aure da roƙo, na yi suna da roƙo, kuma abubuwa da dama dai. Wata sutura dai haka ina sawa a jikina, sana'ar roƙo. Ko da tashi gidanmu na gani ta, kuma ba abun da bata yi mana ba a cikin gidanmu. Ko ba gaskiya ba? Don ba wanda bai san kakana ba, ba wanda bai san babana ba. Kuma yanzu alhali yanzu ni duniya ta riga ta san da ni, saboda an kai lokacin da ina iya wannan sana'ar da haka ina yi. Ran Lahadi na abin da zan samu In taimaka ma iyali, in taimaka ma 'yan uwana, in taimaka ma maƙwabtana, duka a cikin wannan sana'ar ruhun asirin Allah, ko ba gaskiya ba?
Haka ne. Abu na ƙarshe, Zayyanu, wanne kira za ka yi ga maroƙa 'yan uwanka na Najeriya gaba ɗaya?
To, abin da zan kira ga maroƙa na 'yan uwa na Najeriya gaba ɗaya. To jama'a, kusa ta harkar roƙo gan mu to mu dambali akan ta. Mu tashi mu nemi na kai, saboda mutuwar zuciya ce. Kuma ka san shi roƙo na da wani abu. Idan har wajen sana'a ka haiki, to ka tsaya ka riƙe sana'a ka, wannan sana'ar na gidan nan na haka roƙon nan. Ba sai ka haito ba ko ina ka ce maula za ka yi ba. To idan ka ce ko ina za ka yawo ka yawo maula, to wallahi zuciyarka za ta mutu, wallahi ba za ka yi wata sana'a ba in ba wannan sana'a ba. Amma muddin ina kira ga 'yan uwa maroƙa na Najeriya gaba ɗaya, to don Allah don annabi mai kan mu adalci. Idan wajen sana'a ne kake, mutum ya zame ka gidanka inda kake sana'a, to ka yi roƙo ne. In mutum ya gayyace ka hidima, ka roƙe shi, amma da ka bar wajen nan, to ka ruha ma kanka asiri, ka rufe sana'a ka. Dole sai in ya same ka gida ko ya ka same shi wajen gida ne, wajen sana'a te, ko wajen aure ko suna ko naɗin sarauta, to ka tsaya ka yi roƙo. Amma idan har ka bar wajen nan, to ina roƙo ga 'yan uwana abokan sana'ata, don Allah don annabi mai kan mu adalci, ko mu samu wata 'yar sana'a gehe mu dinga yi, saboda yau 'yan mu ne, gobe ba mu ba ne. Ta kan iyo sana'an nan tana ɗaukar mu yanzu, can gaba ta ajiye mu, ba da mu za ta yi ba. Kaga in baka da sana'a gehe, to na nuna duniya tana ta ma kai, sai koma inda ka sani.
Haka ne.
Insha Allah.
To Zayyanu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu sake lalubo ka domin mu ƙara ɗora da ga inda muka tsaya. Masu kallon mu, kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.